Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Ga wanda bai san yadda zai yi KYC na Ruby ba, ga yanda zai yi, sai ya tsaya ya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ya san yadda zai yi KYC na Ruby. Idan har ka san kana mining ɗin KYC, to kana mining ɗin Ruby, to ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Da farko, bayan ka shiga dashboard ɗinka kamar haka, ga inda aka rubuta alamar profile nan daga ƙasa, za ka yi clicking a kanta, za ta kawo kamar haka. Ga inda aka rubuta user verification, daga nan gurin za ka taɓa user verification, zai kawo ka nan gurin. Bayan ka taɓa user verification ya kawo ka nan gurin, ga inda aka rubuta eKYC not verify, za ka yi clicking akan eKYC not verify ɗin nan domin ka samu damar yin KYC. Bayan ka shiga, in dai sun baka damar KYC, ba wai wani abu ake su bada damar KYC ba ko ka je ka yi wani abun ka je ma ka lalata abunka, a'a. Kana zaune kawai za ka ga sun, in dai kana ɗan shiga gurin, za ka ga in sun baka, za ka ga tick na ƙarshe yayi. Dama na farko suka ce complete ownership information over 30 days ɗin nan, dole sai ka yi kwana 30 information ɗinka yana a sama, sannan kuma kana mining akai akai, sannan ka samu ka yi su baka wannan good ɗin na farko. Complete ownership information, in ka yi shi gaba ɗaya za ka samu good na farko kenan a cikin kwana 30. Sai kuma suka ce exploit at least 30 Ruby. A nan gurin suna buƙatar a ce ka yi mining ɗin Ruby ko da guda 30 ce kafin ka samu damar KYC. Sai na uku suka ce receive invitation from KYC 1.6. Suka ce za ka samu invitation daga su KYC ɗin 1.6, wato kamar version ne ko wani menene dai suke nufi da 1.6 nan dai, su kaɗai suka sani. Yawwa, bayan komi ka gan shi a tick haka, za ka zo ka taɓa continue kamar yadda kuke gani. Idan ka taɓa continue, zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, za ka yi scrolling down a wannan karatuttukan. In ka ga dama ka karanta, in ba ga dama ba kuma ka yi skipping. Ka yi scrolling down ya kawo ka nan, ka taɓa inda aka rubuta "I have read and agree to the agreement" ɗin nan. Tunda ka karanta, zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, agreement ɗin dama ga nan, kun gani, za su ɗauki Ruby guda biyu. Dama kafin kai KYC kana buƙatar ka sayi Ruby guda biyu ka sa a wallet ɗinka, sannan ka tabbatar da wallet ɗinka tana active. Sai ka taɓa inda aka rubuta make a reservation ɗin nan, za ka taɓa, zai kawo ka nan gurin. Bayan ka taɓa, zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, abin da suke magana nan shine check off. Ka tabbatar da cewa wallet ɗinka tana active. Dama abin da na faɗa muku kenan, domin su ɗauki ita wannan Ruby ɗin guda biyu. Idan ka taɓa check off ɗin nan, in dai ka san Ruby ɗinka baya active, za su rubuta ma "login now". To yanda za ka yi login ɗin shi ka sani, duk idan Ruby ɗinka ya sauka, za ka je ka sa seed phrase ko kuma ko QR code ko wani abu da kake sawa dai kai login ɗin ita shi wannan Ruby naka. Da ka taɓa za ka yi login. In kai login ka dawo back, za su baka guri kamar haka. To nan za ka yi musu transfer shi wannan Ruby ɗin guda biyu. Ga nan kun gani, guda biyu ga nan. Sai ka zo ka taɓa transfer. Kana taɓa transfer, za su nuna ma inda za ka sa PIN ɗinka guda huɗu. Dama already can baya ka ƙirƙiri PIN guda huɗu wanda da ka sa zai sa za su samu dama su ɗauki wannan Ruby ɗin guda biyu. Remita ce ko menene dai, su kaɗai suka sani dai. Da sun baka ka sa, sun cire, za su kawo ka kamar haka, guri kamar haka. Da sun kawo guri kamar haka, abin da za ka danna, sai ka danna abin da aka rubuta "already paid" ɗin nan. Da ka taɓa already paid, za su kawo maka guri kamar haka. Bayan sun kawo guri kamar haka, suna so ne ka zaɓi da me kake son ka yi shi wannan KYC ɗin. Akwai international passport, sannan kuma akwai national ID card namu na gargajiya kenan. Idan ka zaɓi wanda kake so ka yi da shi, sai ka taɓa continue kamar yadda kuke gani. Bayan ka shigo nan gurin, Abu na farko da za ka fara iskewa shine inda aka ce document number ID card, ko ba haka ba, enter ID card information kenan a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, nan gurin suka ce document number ID card. Idan da kamar plastic na national ID card kai ko kuma ka yi amfani da voters card, to nan akwai BIN idan voters card ne da za ka sa, idan kuma national ID card ne nan sai ka sa masu NIN number. Nan kuma suka ce full name exactly according to your ID. Nan kuma za ka sa full name na jikin ID card naka kamar yadda kuke gani a jikin ID card naka, full name ɗin da ke a jiki za ka sa shi a nan. Sai nan suka ce date of birth exactly according to your ID card. Ga nan ma sun sa ma calendar, sai ka yi choosing ka sa date of birth naka. Sai nan suka ce gender, wato jinsi, sai ka zaɓa, in mace ce ke ki ɗau wannan, in namiji ne sai ka ɗau wannan. Sai abu na gaba suka ce nationality, wato ƙasa. Idan kai ɗan Najeriya ne za ka lalubo Najeriya, idan kai ɗan Ghana ne za ka nemo Ghana. Kowace ƙasa kake za ka yi choosing ƙasarka a ainihin nan gurin, ka danna agree ta bayyana. Sai wajen yin hoto, sun baka direction na yanda za ka yi hoton, suka ce front of ID card. Wajen ɗaukar hoton za ka ɗauki ID card naka a nan gurin. Wajen sa na biyu za ka juya bayan ID card naka kamar yadda suka yi maka, ka ƙara sawa a nan gurin kamar yadda kuke gani. Ga gurin da za ka taɓa nan, nan ma ga gurin da za ka taɓa. Sai wajen ɗaukar hoto na ƙarshe suka ce ga misalan yadda za ka yi, suka ce take your photo according to the ga nan dai kun gani sun sa muku yadda za ku ya kasance. Ka samu takarda, sai ka sa date na yau, na ranar da za ka yi KYC ɗin daga ƙasa kamar yadda kuke gani, daga sama kuma ka rubuta Ruby. A gefe ɗaya kuma ka riƙe ID card naka a haɗe da takardar kamar yadda kuka gani a jiki. Za ka riƙe takardar da ID card naka a ainihin guri ɗaya kamar yadda kuke gani, haka za ku yi. Sai ka zo ka taɓa "I have read and agreed to the privacy policy and provide account authentication information KYC at Ruby Network and commit that all personal information I provide is completely accurate and menene", ga nan dai har zuwa ƙarshe. In ka danna, sai ka danna send KYC. Kana danna send KYC, shikenan ka gama KYC ɗinka ba tare da wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Za ka jira su bayan 24 hours, za ka iya zuwa ko 12 hours ka ga KYC ɗinka ya ansu. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.